Yau insha Allah a wannan video za mu yi muku bayani akan wasu kuskure guda bakwai da ƙananan YouTubers ke yi a tashar su ta YouTube, wanda da ƙarshe yake ja musu matsala, YouTube suke karɓar tashar su. Saboda haka, domin kiyaye kanka da tashar ka daga wannan kuskure, to ka biyo mu har ƙarshen wannan video. Akwai kuskure da yawa wanda ƙananan YouTubers suke yi sakamakon rashin sanin dokokin YouTube, wanda waɗannan kuskure su ne kamar haka. Tsawaita intro. To, kamar yadda muka sani kuma muka saba, kusan kowace tasha idan ka shiga, musamman a tashoshin masu tutorial, za ga abin da zaka fara gani a bidiyon su shine intro. Abin da ake nufi da intro shine wannan yar tallar da take bayyana a farkon bidiyo, wanda sautari a YouTubers din mu akan samu wasu su kirkiri wannan intro din wanda tsayinsa ya wuce ma sakan 20 ko sakan 30, wanda kuma baka san cewar wannan kuskure ne kake tafkawa wanda zai hana masu bibiyar ka kallon bidiyon ka ba. Saboda sautari wasu suna so su kalli bidiyo, amma idan suka buɗe za su ga intro yayi yawa, wanda hakan yana mugu mugun bata musu rai, wanda daga ƙarshe sai hakan ya ja su fita su bar ma bidiyon ka, wanda hakan zai janyo maka ƙarancin samun views da kuma samun mabiya. Saboda haka idan ka san ka kirkiri intro sama da sakan 20, to ka je ka rage, dawo sakan 10 ko ƙasa da haka ma. Wannan shine kuskure na farko. Sai kuskure na biyu, wanda shine sanyin jiki yayin gudanar da aiki. Wannan na ɗaya daga cikin manya-manyan kuskure da YouTubers ke tafkawa a tashoshinsu na YouTube yayin gudanar da ayyukansu na video. Sau tari zaka samu mutum yana gudanar da aikin video a YouTube, sai ka samu yana yi kamar wanda yake jin tsoro ko kuma dukansa za a yi. Zaka samu mutum yana video, idan ya faɗi kalma ɗaya sai ka samu wajen sakan 5 a tsakanin kalmar da ya faɗa kafin wata ta fito. Wani ma wallahi in yana yi sai ka ji kamar daga bacci ya tashi ko kuma wani abu makamancin haka. Muryarsa ta yi sanyi da yawa kuma ta yi ƙasa sosai, wanda idan ya kammala bidiyon nasa sai ka ga bidiyon ba wani bayani ne na daɗewa ba, amma sai ka ga ya ebi wajen minti 20 ko minti 30 a bidiyon. Kuma wani abun bakin ciki, ba zai tace bidiyon ba, ba zai sa wani soundtrack ko wani abu makamancin haka ba. Kawai sai ya zo ya sa bidiyon a haka a yanda yake ɗin nan, yadda idan mai kallo ya shigo yana fara kalla zai ji abin ya fita daga ransa, ko ma menene, kawai zai ga gware ya je ya nemi wani a wata tashar daban. To wannan kaga kuskure ne wanda zai ja maka matsala, ya zamana cewa duk wanda ya zo tashar ka sai dai ya fita ya bar ma tashar ka, kuma ko ya sake ganin aikin ka ba zai sake dawowa ba, saboda ya san baka bayani yanda ya kamata. Saboda haka ya san cewar ko da ya kalla ma bata lokacin sa zai, kuma ba zai fahimci abin ba. Saboda haka idan ka san kana ɗaya daga cikin masu aikata wannan kuskuren a channel ɗinsu, to ka gyara ka sauya, domin idan ba haka ba wallahi ba inda zaka je ka a YouTube. Sai kuskure na gaba, wanda shine tsawaita bidiyo. Sau tari wannan matsalar ta fi afkuwa akan masu tutorial. Zaka ga mutum ya buɗe tasharsa yana tutorial, yana koyar da abubuwa, wanda a cikin 'yan mintuna zai koya maka abu, zai koya maka yadda zaka yi abu, amma sai ya ja bidiyon wai dan yana tunanin wai yana so ya samu abin da ake kira watching hours. To dan uwa, abin da nake ganin baka gane ba a nan shine ba zai yi ka samu wannan watching hours din ba sai an kalli bidiyon ka. To idan kana tsawaita bidiyo, kana yin bayani mai tsawo, wani abun ma sai sun taho za su fahimta, sai kai wani gurin daban, to zai zama na cewa mutane ba sa fahimtar aikin ka, saboda haka za su daina kallon bidiyon ka. Daga wannan lokaci kuma kaga kenan ta ya zaka samu watching hours din da kake buƙata? Abin da nake so ka gane a nan shine inganta bidiyon ka shi zai sama maka watching hours, ba wai tsawaita bidiyon ka ba. Sai kuskure na gaba, wanda shine jinkirin ɗora aiki akai-akai. Wannan shi ma na ɗaya daga cikin manya-manyan kuskuren da YouTubers suke yi, wanda za ka ga mutum ya buɗe channel ɗinsa, amma idan ya ɗora aiki sai a samu tazarar wata guda ko sati 2 ko fiye da haka ma bai sake ɗorawa ba. Kaga kenan ko da mutum ya kawo ziyara tashar ka, idan ya duba ya ga kana samun tazarar daɗewa kafin ka ɗora aiki, to ba zai maka subscribe ba, kuma in ya tafi ba garantin zai sake bi ta kan tashar ka. Wasu kuma zaka samu YouTubers ne yan uwanka, suna da Gmail da yawa, saboda haka ta yi Gmail ɗin da suka yi maka subscribe ba da shi suke amfani ko da yaushe ba. Kaga kenan a lokacin da suka maka subscribe da kwai buƙatar a ce kana ɗora aiki yadda zaka samu views ko ma yaya ne daga gare su, wanda hakan zai taimaka su riƙe sunan channel ɗinka ta yadda koda sun sauya Gmail za su iya tafiya neman ka da zarar sun tashi neman bidiyo akan abin da ya shafi irin abubuwan da kake ɗora a channel ɗinka. Kaga kenan rashin ɗora bidiyo akai akai zai daƙile tashar ka daga samun subscribe, like da kuma views. Sai kuskure na biyar, wanda shine kasa tsayawa akan maudu'i ɗaya. Wannan shi ma na ɗaya daga cikin manya-manyan kuskuren da YouTubers ke yi, wanda zaka samu YouTuber ya buɗe YouTube ɗinsa ya fara aiki, amma kuma sai ka samu da ya hango wani samfurin aikin daban sai ya sauya akalar tashar tasa zuwa kan wannan aikin, wanda kuma daga baya shi ma zai zo ya gagara yi, sakamakon dama ba akan wannan maudu'in ya gina tashar ba. Zai zama na cewa baya samun views akai-akai sakamakon abin da yake gudanarwa yanzu waɗanda suka yi subscribe da ba akan wannan suka zo ba. Haka dai zaka samu mutum yana ta sauya tasharsa suna da kuma bayanai, daga ƙarshe ya zo ya kasa tsayarwa da wannan tasha ta samu maudu'i ɗaya, wanda daga ƙarshe idan YouTube suka fahimci baka da alƙibla za su iya rufe tashar ka. Sai kuskure na shida, wanda shine ɗaukar kayan wasu ka sa a tashar ka ba tare da izini ba. Sanin kowanne mai harkar YouTube ne, idan ka ɗauki bidiyon wani ka sa a tashar ka, to za a iya sa maka copyright, wanda daga ƙarshe kuma mai wannan tashar idan ya fahimci ka sa masa bidiyon sa a tashar ka, to zai iya ɗaukar mataki akan ka ta hanyar sa maka strike, wanda daga ƙarshe idan ka samu strike uku ka san me zai faru, tashar ka YouTube za su rufe ta ne. Saboda haka kaga kenan ɗaukar bidiyon wasu ka sa a tashar ka ba tare da izini ba aikata babban kuskure ne a harkar YouTube. Sai kuskure na bakwai kuma na ƙarshe, wanda shine gajan haƙuri da saurin karaya. Wannan abu ne wanda YouTubers da yawa suke fama da shi, wanda zaka ga mutum sai ya sha wahala, sai ya ɓata lokacinsa, ya ɗauki tsawon lokaci yana gudanar da Harkarsa ta YouTube, daga ƙarshe kuma sai ya zo ya kare, yake ganin shi kamar ba zai taɓa yin nasara ba, ko kuma yake tunanin cewar wai an yawa irin wannan harkar ko wani abu makamancin haka. To dan uwa, abin da nake so ka gane a nan shine shi YouTube kamar kasuwa ne. Kamar yadda in dai ka baza hajar ka a kasuwa dole sai an samu masu saya, haka zalika shi ma YouTube, in dai ka kirkiri tasha ka fara gudanar da abu, dole sai an samu masu bibiyar ka kuma su kalla. Kasancewar kana gudanar da irin abubuwan da nake gudanarwa a YouTube ba zai hana ni kallon abubuwan da kake gudanarwa ko kuma ya hana ka kallon abubuwan da nake gudanarwa ba, domin ta yiwu wata rana dole sai an samu ka kirkiri wani bidiyo wanda ni ban taɓa yin irinsa ba, ko kuma na taɓa yin irinsa amma kai wata sabuwar hanyar ka kawo. Kuma zaka iya yin misali da kanka a matsayinka na YouTuber wanda kake gudanar da tutorial a cikin YouTube. Kai tunani ka gano cewar tashoshi yanzu nawa kake bibiya waɗanda su ma irin abin da kake gudanarwa shi suke gudanarwa. Na san yanzu haka kana bibiyar tashoshi waɗanda kai ma baka san adadin su ba. Kuma idan ka duba zaka fahimci cewar mu a nan haka, musamman arewacin Najeriya, harkar YouTube yanzu ma ta soma garawa. Mutane da yawa ba su san ta ba, ba su fara shigo ta ba. Mutane da yawa ba su ma fara shiga sun fara kallon bidiyoyi a YouTube ba. Kaga kenan yanzu ne ya kamata ka tsaya tsayin daka, kada ka kare wajen gudanar da abubuwanka, ta yadda nan gaba zaka zo ka yi mamaki a lokacin da an samu ci gaban da mutane da yawa sun mallaki hanyoyin da za su dinga shigowa YouTube, a nan kuma za su zo su dinga arba da irin ayyukan ku da kuka ɗau lokaci kuna yi. Saboda haka abin da zan faɗa maka, dan uwa, karaya ba taka bace. Da waɗannan su ne jimillar kuskure guda bakwai da sautari ƙananan YouTubers ke yi wajen gudanar da harkar YouTube. Saboda haka idan ka san kana yin ɗaya ko kuma gaba ɗaya daga cikin waɗannan kuskure, to sai ka kiyaye kuma daga yau ka daina. Saboda haka idan wannan bidiyo ya burge ku, to ku danna mana alamar like. Sannan kuma idan kai sabo ne ko kuma baka yi subscribe a wannan tasha ba, to kai mana subscribe, sannan ka taɓa ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai a duk lokacin da muka shigo da wata sabuwar ɗauka a wannan tasha ta mai suna Kasuwar YouTube. Mun gode, sai mun haɗu a bidiyo na gaba.